العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yau hutubar mu abin da take bayani akai shine game da wajabcin aikin hajji da kuma nasihohi ga mutumin da yake son zuwa yin aikin hajji. Abu na farko dai, ya uwa musulmai, aikin hajji gimshiki ne daga cikin gimshikan addinin musulunci. Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani ya farillantar da aikin hajji akan duk mutumin da yake da iko da hali ne ya je wannan aikin hajji. Allah ya faɗa a Qur'ani yake cewa: walillahi ala nasi hijjul bait man istata'a ilaihi sabila. Haƙƙi ne na Allah da ya rataya a wuyan mutane, ya wajaba a kansu su je su yi aikin hajji, matuƙar dai mutum ya samu ikon zuwa yin wannan hajji ne. Allah ya ce: wa man kafara fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin. Amma wanda ya kahirce, ya fanɗare, ya ƙi zuwa ya aikin hajji, ya ƙi yadda ko ya ƙi imani da aikin hajji, to Allah madaukakin sarki ubangiji ne wanda ya wadatu daga bayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito ya ƙididdiga rukunai da gimshikan addinin musulunci. Ya ce an gina musulunci kan ababe guda biyar. Abu na farko, kalmar shahada. Abu na biyu, tsayar da sallah. Na uku, yin azumi. Na huɗu, ba da zakka. Na biyar shine aikata aikin hajji. Da haka ya wajaba akan duk wani musulmi wanda ya samu iko da halin ya je ya yi hajji, to lalle wajibi ne ka je ka yi hajji ɗin nan. Kuma in za ka yi wannan hajji ɗin a gaggauce, ba ka yi ta sakaci ba har baɗi, har baɗi, har baɗi, wani lokaci ma har ka mutu ba ka yi aikin hajji ba. Duk mutumin da ya samu dama da ikon yin aikin hajji ya yi sakaci bai je ya yi ba, ya tabka babban zunubi daga cikin manya-manyan zunubai. Idan ya mutu akan wannan, ana ji mai tsoron makomashi ta zamanto ita ce hutar jahannama. Sabanin halin da yawa daga cikin musulmai a yau, da yawa sun mallaki kaddarar zuwa aikin hajji, suna da ikon zuwa, amma sai ga mutum ya shagaltu da gine-ginen gidaje, saye-sayen motoci da ababe na rayuwa da abin da yake dolar rayuwa da ma wanda ba dole ba. Wani bai ma tunanin zuwa aikin hajji ne, tare da cewa Allah ya ba shi ikon ya je. Yana da dukiya, yana da lahiya, akwai kwanciyar hankali da natsuwa wanda zai iya kama hanya ya je aikin hajji, amma sai ga mutum yana sakaci. Har ma sakacin ya kai ga waɗansu musulmai, za ga mutum duk umra yana zuwa umra, amma har yanzu bai aikin hajji ba. Sai ya ce ma ya ma umra sau biyar ko sama da haka ko ƙasa da haka, amma kuma bai taɓa aikin hajji ba. Alhali aikin hajji farilla ne akan musulmi, ko saɓani babu a tsakanin musulmai, a tsakanin al'ummar musulmai. Kuma mutum ya gaggauta wajen ya je aikin hajji, wannan dole ne. Shi yasa a cikin ayyukan ibada da ayyukan alheri za ga Allah yana kwadaitar da mu cewa ai gaugawa, ai tsere, fastabiqul khairat. Allah ya ce ku yi rigaigainiya, ku yi tsere a tsakaninku wajen aikata ayyuka na alkhairi. Idan mutum yana so ya je aikin hajji, akwai abubuwan da ya kamata ka ladabtu da su kamin ma ka je aikin hajji. Abu na farko, idan za ka je aikin hajji, lalle zamanto saboda Allah ne za ka je ka yi hajji. Ba za ka yi hajji ba ne don alfahari ko don buga ma mutane ƙirji da cewa kai ka yi hajji so biyar, so 10 ko 20. Ba a yin hajji saboda riya. Duk wanda ya yi hajji don a ce mai alhaji ko don ya nuna isa, to ya tabbatar da cewa baya da lada ko sakamako a wajen Allah madaukakin sarki. Dan idan mutum ka zo za ka yi ibada, kana yi ne saboda Allah. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Abinda Allah ya ma mutane umarni da shi shine su bauta ma Allah shi kadai, suna masu tsalkake addini ga Allah madaukakin sarki. Da haka kada mutum ya maida aikin hajji ya zamanto abun riya ko abun nuna isa ko abun tinƙaho ko dan a kira ka alhaji kawai. Wannan kiran mutumin da ya aikin hajji a rinka kiran shi alhaji, daga baya ne ma aka san shi a tarihin musulunci. A zamanin Annabi alaihi salatu wassalam ba wani sahabin da ya taba zuwa hajji ya dawo a ce mai Alhaji Umar ko Alhaji Abubakar Siddiq ko Alhaji Uthman. Sahabbai da magabata ba su san ma wannan ba. Sannan yana akan duk mutumin da Zai je aikin hajji, in ka san kana da haƙoƙi na mutane da suka rataye a wuyanka, kai ƙoƙari ka maida su. Dan wanda zai shiga balaguro bai san mi zai faru ba, ta yiwu in ka je ba za ka dawo ba. Wayanda suke da amana a hannunka na mutane da ke wurinka, sai kai ƙoƙarin mayar da amanarsu, ko kuma ka yi bayani da wasiya cewa ko da ban dawo ba, wane yana da amana kaza a wurina. Haka basussukan da ke a wuyanka, sai kai ƙoƙari ka rabu da su. Wane yana bin ka bashi, ka biya. Saɓanin halin waɗansu daga cikin musulmai a yau, sai ga mutum kuɗin hajjin ma yake cin bashinsu. Ba wanda ya ɗora maka cewa idan za ka je hajji ka je ka ci bashi. Allah ya ɗora hajji ne kan mawadaci mai iko, kuma yana daga cikin abin da ake so ma gare ka, kamin ka je hajji ka biya bashinka. To ballantana a ce za ka ci bashi don ka je hajji, tare da cewa in ka ci bashin ka yi hajji, ba a cewa hajjin ba ta yi ba, amma dai ka ɗora ma kanka abin da Allah bai ɗora maka ba. Ka bari lokacin da ka samu ikon zuwa sai ka je. Da yana daga cikin abin da ake so mahajjaci kamin ya je ya zamanto duk haƙoƙin mutane da ke rataye a wuyanka ka mayar da su. Haka idan ka san ka zalunci wani ko akwai matsala tsakaninka da shi, kamar gaba ko fitina, sai ku yi sulhu ku gyara. Daman ba sai aikin hajji ba, musulmi ko da yaushe bai kamata a sami kana gaba da ɗan uwanka musulmi ba. Idan akwai rashin jituwa tsakaninka da wani, Allah ya ce wa sulhu khair, ayi sulhu a sasanta, wannan shine alkhairi. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Musulmai yan uwan juna ne, idan an samu matsala ku yi sulhu a tsakaninku. Haka sauran dalilai da nassoshi na Qur'ani da sunna suna nuna cewa musulmi bai kamata a same shi yana fitina dan uwan shi musulmi ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya haramta mutum kai gaba da dan uwanka musulmi sama da kwana 3. To in ka san kana da matsala da mutane ko ka ci haƙƙin su, ka maida musu haƙƙin su. Wanda ya cancanci ka nemi afuwa da gafara a wajen shi, ka nemi ya yi maka afuwa ko abin da ya kama da wannan. Sannan kuma duk wanda za ya zo aiki hajji ya tabbatar da kuɗin halal zai shi, saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah ubangiji ne mai tsalki, Allah ubangiji ne wanda mai kyau ne, baya karɓan abin da baya da kyau. Ba wanda ya ɗora ma ka ci haramu, ka saci kuɗin gwamnati, ka ce za ka je kai hajji, wai in ka je za ka yi istighfari sai Allah ya gafarta ma. Ko ka saci kuɗin al'umma, ko ka yaudari mutane, ko ka yi sata, ko ka yi fashi da makami, ka tara kuɗi, ka ce za ka je kai aikin hajji. A wannan zamanin ne muka ga abun mamaki, mutum zai ci riba dan ya je ya aikin hajji. Za ga mutum ya je ya karɓo bashin banki, bashin da suke cima bashi mai intere, wato bashi na riba na kuɗi da ruwa. Sai mutum ya ce wai aikin hajji zai je ya yi, wai saboda tsananin son Allah, saboda tsananin son ibada, zai je ya ciyo bashin riba dan ya zo ya ma Allah aikin hajji. Wanda cin riba haramun ne. In ba ka da kuɗin zuwa hajji ba wajibi ba ne a kanka. Ba wanda ya ɗora maka ci bashi ko da na halal dan ka je ka yi aikin hajji, ballantana ka ciyo riba ka je ka yi aikin hajji. Saboda cin bashi, cin riba ko cin haram ko kuɗin haram suna da musiba mai ɗimbin yawa. Daga ciki, duk mai cin haram Allah bai karɓa addu'a shi. To cikin aikin hajji kuma na daga cikin ibadodi da suke da yawa, in ka zo a aikin hajji za ka yawaita addu'a. To kai kuma ka zo da haram, kana cikin da Allah bai ma karɓa addu'arsu. To ya kake so Allah ya karɓa ma hajjin? Ya kake so ibadodin su zamanto karɓaɓɓu? Wanda ana so ne in ka zo ka yi hajji duk zunubanka Allah ya gafarta maka su. Kai kuma da haram ma ka je yin aikin hajji, da haram ka zo neman gafarar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa duk wanda ya yi hajji wadda take ingantacciya, wadda ta kuɓuta daga duk wani aibin da zai hana Allah ya karɓe ta, ya ce mutum ba ya da wani sakamako sai gidan aljanna. Ya ce kuma duk wanda ya je aikin hajji zai dawo ka yaumi waladatu ummuhu, kamar yadda ranar da ka so duniya haka za ka koma. To sai ka je da haram don ka je Allah ya gafarta ma. Wato bala'i ne ka tsokano kuma dan Allah ya gafarta maka. Kaga ba wanda ya dora maka wanda yana daga cikin kurakuran mutane sosai. Haka idan mutum zai je aikin hajji, wajibi ne mutum ya koyi aikin hajji. Aikin hajji yana buƙatar ilimi. Aikin hajji farilla ne. Duk ibadar da ta zamanto farilla a kanka, to neman iliminta ya zama dole. Yadda ba a sallah sai da ilimi, haka aikin hajji ma sai da ilimi.
Wayanda suke biya ma tsofaffi da dattijawa da 'yan uwa da dange kuɗin aikin hajji, kun yi ƙoƙari, kun kyauta, amma ya kamata kuma ku sa su su rinka neman ilimin aikin hajji. Sai ga an ɗauko wani mutum daga daji wanda Fatiha ma bai iya ba, ka zo ka kai shi aikin hajji, wanda Fatihar da ake so 17 ga ini, ita ma bai iya ba. Yaya kake so ya zo ya yi hajji? Kana so ya yi ɗawafi, bayan ɗawafi akwai su Safa da Marwa, bayan wannan su zuwa Mina, su Muzdalifa, su jiwar abin nan ramyul jamarat, duk waɗannan suna buƙatar ilimi, amma haka aka tura shi. Da haka da yawa daga cikin mutane kusan zaka ce sun je yawon buɗe ido ne kawai. Ya je ne ya ga Saudiya, ya ga gidajen bisa, ya shiga jirgi, ya ga ababe na alatun duniya da daɗin rayuwa, amma hajjin kawai gwamutsa ta ya wuce. Akwai wanda sai bayan ya dawo ma zaka je na ce shi wallahi da ya gaji bai ma tsaya yi kaza ba, ko inda ya kamata a kwana shi bai ma kwana ba, saboda jahilci. Ya kamata in ka san kana da niyyar zuwa hajji, to ka ɗauki lokaci na musamman ka je malamai su koya maka aikin hajji. Sannan a yau akwai ababe da yawa da za su taimaka maka wajen iya aikin hajji ne. Daga ciki akwai darussa da malamai suka yi, audio audio wanda za ka saurara, akwai bidiyoka da malamai suka yi, akwai wurare masu abin nan wakiltar mutane aikin hajji, agence agence. Wani lokaci za ga suna hidda lokaci wanda suke ba da formation na koyan aikin hajji. Duk kana buƙatar wannan. To amma sai ga mutum ya yi zaman shi kawai, shi abin da yake jira ce ya ɗana jirgi ya sauka Saudiya ya je ya aikin hajji. Haka kuma yana daga cikin ababen da mahajjaci ya wajaba ya kula da su. In ka zo aikin hajji, ka yi anniya da bid'a ko kuma shirka. To kaga rishin ilimi shi ke kai da yawa daga cikin mutane suna afka ma bid'a ko su afka ma shirka. Kai da ka je tsayar da tauhidi a aikin hajji, kuma ka je can kana shirka, ka je kana neman albarka inda ba ce ka je ka neme ta ba. Kaga mutum ya yo guzurin duwatsu daga Makka, wai saboda me? Wai an ce ya zo Garu Hira ya baskato wani dutse wanda za a rinka shikawa ana sha, ko kuwa ce kayan da ka sa wanda suke na haramar hajji wai ba a wanke su, sai dai a dawo da su gida a rinka tsambalawa, idan mutum bai da lahiya ana wanke ana bashi yana sha. Wannan da ababai ne na jahilci. Ko ka zo ka isko wani malami ya karantar a harami ya tashi, ka samu kujerar shi kai ta gogawa saboda an ce maka yana da albarka. Ko ka je ka ga karahuna wanda suke gaban kabarin Annabi alaihi salatu wassalam, kai ta shahowa da sunan neman albarka ko tabarruki. Ko kuma ai ta yawo da mutane ana kai su inda abubuwan ma shari'a bata shar'anta ziyararsu ba. Za ga akwai sun je aiki hajji sai mutum ya ta yawo, ya ta zuwa waɗansu wuraren da waɗansu ko a tarihi ma ba su da asali, waɗansu su an shar'anta a ziyarce su, waɗansu ma ƙirƙirar ƙarya ce. Da haka kana buƙatar ilimi wanda zai sa kai aikinka na hajji ingantacciya, ba bid'a ko abin da ya kama da haka. Musamman ƙasashen mu a nan da yake mutane suna da ƙaramcin ilimi, da mutum ya zo a Saudiya yana aikin hajji ya ga wani mai kama da malamai a wajen shi, to kawai ya ɗauka malami ne. Akwai 'yan ƙasashen da ko jahilansu za a gansu da babban gemu. To shi ya saba a nan ƙasashen mu galibi malamai aka yi sani da gemu, da ya ga mai babban gemu yana abu, to shi kenan a wajen shi addini ne, saboda ga wani ai malami ne yana yi. Alhali ba haka ba ne. Za ka samu waɗansu daga cikin ƙasashen wanda suna da jahilai masu ɗimbin yawa, za su zo suna bidiyo'i da ababen da ba su da asali. Sannan kuma yana kan mahajjaci, idan ka je aikin hajji, gwamnatin Saudiya, Allah ya saka musu da alkhairi, suna daga cikin iyakacin ƙoƙarin da suke yi su ga an tsara hajji ingantacciya, an yi a lahiya, an gama a lahiya. To kada ka zamanto matsala ga musulmai. Inda aka ce kada ka aje kaya, kar ka aje kayanka. Inda aka ce kada ka zauna, kada ka zauna. Duk abin da aka ce an hana a dokance, ka yi biyayya ga wannan dokar. Saboda me? Domin tsare mutuncin musulmai ne gaba ɗaya. Amma za ka ga musamman mu 'yan Afirka an hire mu a wannan babin. Ɗan Afirka sai ya zo inda ba a kwanci sai ya kwanci. In an tada shi ya ce an ƙi Allah, an ƙi Annabi, a matsayin shi na mai aikin hajji ana korar shi. Kai ta yin ababen jahilci, ka sa a rena kabilarka, a rena yankinka, a rena ƙasarka. Da an ganka an ga wani wawa jahili da kiki wanda bai sa abin da ya kamata ba. Wannan duk ba abin da ke kawo mutanen mu shi sai saboda ba mu saba da bin doka ba. A nan ka saba a ƙasa yan sa doka za ka taka, ko in ka san wani mai dogon hannu za ka kama hannun shi ku taka dokar tare. Amma kuma can ba sani ne ba sabo. To irin yadda ya saba da fauda da disorder a nan, so yake in ya zo can ma ya rinka taka dokoki kuma a zauna lahiya. Sannan kuma idan ka zo aikin hajji, kai iyakacin ƙoƙarin ka wajen abuta da mutanen kirki.
Wayanda ka gansu mutanen kirki ne, musamman malamai ko ma'abuta ilimi wanda suke da ganewa da fahimta, sai ka rabu gare su don su fahimtar da kai. Sannan kuma zama da mutanen ƙwarai zai ƙara ma kuzari wajen yawaita ibada, wajen yawan aikata ayyukan alheri. Haka duk abin da ya rikice ma, ka tambayi malamai. A ko ina in ka zo aikin hajji, za ka ga akwai malamai, ko dai malaman da suke tare da ku wanda suka yi ta daga nan a ƙasar ku, su an kadirar da sauran malaman da akwai, ko kuwa a can ƙasar Saudiya malaman da ake ajewa da ɗaliban ilimi na jami'o'i da ke hitowa domin wayar da kan mahajjata. In ka samu matsala, kar kai jahilci, kar kai girman kai, kuma sai ka tambaya, abu kaza ban gane ya ake yi, sai a koya maka. Saboda girman kai na sa mutane da yawa suna aikata kurakurai a cikin ayyukansu na hajji. Sannan abu na ƙarshe, wanda duk ya zo aikin hajji ya san ibada ta kai shi. Kana zo a ganka aikin hajji kana ɓata lokaci. Za musamman wani lokaci bayan an gama aikin hajji, idan jirgi ya yi jinkirin dawowa da mutane, sai ga mutane sun koma ba abin da suke sai fada da hira. Har ka ga an wayi gari wanda ya zo ibada ta umara ko hajji an koma fadar su, mazaunin su da majalisin da suke zama, an koma ana gulma, ana cin naman mutane, ana hirar siyasa, ana yi da mutane, ana shiga ababe na haramu, ko kuma ga mutum yana hwada a aikin hajji. Alhali Allah ya ce fala jidala, babu jayayya, babu fasikanci a cikin aikin hajji. Kaga mutum a cikin aikin hajji yana tsananta ma kanshi, ya ce dole sai ya taɓo Hajarul Aswad, ya tunkuɗa wannan, ya bankaɗa wancan, saboda mai ya nuna ƙarfi don ya isa ga Hajarul Aswad. Alhali ka taɓo shi ɗin ba wajibi ba ne. To kana so kai sunna, sai ya zamanto sai ka yi haramun sannan ka kai ga sunnar. Kaga baka fahimci musulunci ba. Cutar da musulmi haramun ne. Za ga wani aikin hajji ƙarfi yake nunawa, zai tunkuɗe ka ko ya take ka ko ya danne ka. Wannan duk ababe ne da bai halatta musulmi yayi ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Wani za a gan shi da kayan haramar, amma ana ɓamɓare shi daga wani saboda ta rikice, suna gwabzawa, suna hwada, yana danna ashar da zagi a cikin aikin hajji. Wannan duk yana daga cikin ababen da ya kamata idan zaka je aikin hajji, ababe ne na jahilci, ababe ne na sabon Allah, ka nisance su. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.